So dangin mutuwa ne shi don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya ragawa.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku gidan nan mai albarka, gida mai alfarma, gida na Gaskiya TV, akan shahararren shirinmu na Mata Mu Falka tare da ni taku Gimbiya Ummul Khairi Jafar. Shiri da muke kawo muku malumma mata, ana ilmantar da mu harkokin yau da kullum, abin da bamu sani ba, wani abin ma mun sani muka ki sani. Yau gidan ya ɗauki wani sabon salo don sabida maudu'in da muke ɗauke da shi yau yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, da muka yi muka alkawali wancan mako. Da haka za mu je takaitaccen hutu. Idan muka dawo za mu gabatar da wanda muke tare da su, da mu yi maudu'inmu na yau idan muka dawo insha Allah. Ku kasance tare da mu.
So dangin mutuwa ne shi don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya ragawa.
To jama'a, sai mu ce barkanmu barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar yadda kuka sani, kuna kallon mu ne akan shahararren tashar nan na Gaskiya TV, kamar yadda muka faɗi kullum akan shirinmu na Mata Mu Falka tare da ni taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar. Mun tafi takaitaccen hutu, mun dawo. Mun muku alkawali cewa yau za mu kawo muku likitan boko. Gashi malami shehu, Allah ya kiyaye shi, kuma sa'an nan kuma dokta ne, likita ne. Allah ya kiyaye mana shi. Wato a nan gida yau, kamar yadda muka ce, yau mun ɗauko wani sabon salo, ba mace muka kawo ba kan Mata Mu Falka. Daman mazan sun ce ba za a bar su a baya ba. Shi yasa mun kawo Sheikh Dr. Ibrahim Ibn Sana. Ina alfahari da shi ƙwarai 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 da gaske. Muna maka sanda zuwa.
Sannu ka dai.
Sanda zuwa, Allah ya saka maka da alkhairi da kiranka da muka yi ka zo. Kamar yadda muka sani, yau za mu yi magana game da batu na menopause. Wancan mako mun ɗauko batu na wato girma, yadda ya kamata mu kasance da iyayenmu idan suka kai wasu shekaru. To yau mun zo da likita game da batu na menopause. In aka ce menopause, me ake nufi da haka?
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulullah wa ba'd.
No.
Shi dai mu ce mun gode da gayyatan da kuka gayyace mu game da wannan maudu'i na yau.
No. No.
A farko dai muka ce menopause wata kalma ce wanda muke kwatanta idan mutum ya kai wayansu shekaru. Muna da na mata, sa'an nan na maza. Balle shekaru ta 40 zuwa ta 50. Wayannan lokutan na akwai alamomin da yake farawa a jikin mutum. Wannan alamomin nan ta ruwa ne, akwai wayansu ruwa wanda muke kiran shi sinadari. Amma wayannan sinadarin da ke cikin mutum nan tana fara ragewa. Tana rage misali daga 1 ko kuwa 10 zuwa 1. Amma da ta fara ragewa yana nuna wayansu alamomi a jikin mutum. Wayannan alamomin nan wayansu yana da kyau, wayansu sun zama mara kyau. To wayannan alamomin da abin da mutum ke shigowa a ciki daga farawanta har zuwa karshenta shine muke kirawa menopause na cikin mata. Amma a mazantacewan mu sai mu ce andropause.
Andropause namiji kenan.
Namiji kenan. Amma wanda muka sani ya zama mashhuru Shine na mata wanda take kira menopause. Na'am.
Mun gode ƙwarai. Kamar yadda kai mana magana, ka ce wani ruwa ne ke yawo jikin mutum, yana zuwa daga 10 idan wannan shekaru ya kai. To mu duba shekarun akalla. Ka yi magana ka ce shekaru 50 zuwa.
Idan mace
Shin har lalle wannan shekaru muke so mu sani?
Eh, gaskiya yanzu nan saboda a sakewa da abincin da muke ci kuma da rashin motsa jiki game da budurinmu da matakewanmu da yadda muka sake abincinmu, wayansu suna somawa a shekaru masu maza bai kai shekaru 40, wayansu shekaru 35 suna soma gan wayannan alamomi. Saboda muka zo wannan mun gane, saboda wayansu magunguna ne, wayansu suna yin family planning, wayannan na bari mutum ya yanka haila da sau wayansu lokaci, ba duka ba. Hadu-hadun magunguna da mutum da kanshi ba tare da dokta ya bashi nasiha ba, ita da kanta ta soma doka wayannan magunguna, yakan ba da wani matsala zuwa gaba. Yanka na haila yana ciki. To banda wannan, abincinmu ya sake. So da yawa abincin da muke ci, kaga mace tana iya kai shekaru 50, shekaru 60 har ta haifu babu matsala. Amma a yanzu nan wanda muka san shi a likitance shine shekaru 40. In mutum ya kai shekaru 40 daidai, wayannan alamomi na somawa. Wayan suna iya somawa har ya yi tafiya zuwa shekaru 50. Amma yanzu nan mun san dai tsakanin shekaru 40 da shekaru 50, har wani ma da shekaru 55 yakan fara har zuwa ƙarshen shi. Aha, amma dole ne zuwa shekaru 50, ko kuwa yanzu shi mutum 35 zuwa shekaru 50 yana farawa.
Game da batu ɗazu kayan magana ka ce yawancin lokaci da iyayenmu shi kaga an kai shekara 55 har 60 ana haihuwa. To me ya ragu ne ya bari, ko da yake kayi magana game da batu na abinci? Me yasa yanzu shekara 50 zuwa ba ya haihu?
Yanzu Gaskiya abin da akwai ne ɗaya game da ruwan nan da muka faɗi, bari mu bayyana mutane su gane.
An ɗauki ciki shi ba.
Akwai a cikin mata abin da muke kira progesterone, ko kuwa muka ai, suna da yawa, muna kiran su reproductive hormones. Wayannan reproductive hormones sun kai kamar fudu. Wayannan suke tanye mace sai abubuwanta ya saya da cewa budurin takanta ya saya, kamar jin wani sha'awa, ko kuwa tana so ta yi ƙauna da mijinta, ko ta yi wani abu da miji, ko kuwa tana jin jikinta kuma tana saya dai ko muna sassaye ban so na san mutane sun abin nan sun fahimta. To wa'annan kuma yana cikin hankulan mutane, yana da cikin mai shi zai yi, zai ji daɗi ko bai ji daɗi, ko za ta samun kwana ko ba ta samun kwana daidai, ko za ta cin kamar kullum ta yi hushi ko ba. Wayannan abubuwa yana cikin wayannan growth hormone nan. Amma an ka zo a cikin Kur'ani, aya ta Kur'ani ta 36, sura 36, shine Suratul Yasin, zuwa ƙarshen ta, Ubangijin talikai ya ce, subhanahu wata'ala, a'udhu billahi minash shaitan, wai wa man nu'ammiruhu Nunaqqisuhu fil halq.
Muna kiso.
Wuri nake son saya tambayan da Allah ya tambaya, afala ta'qilun ko afala kaza, shi ba. Amma wa man nu'ammirhu nunaqqisuhu fil khalq, wayanda muka bashi tsawon rai, muna rugowan shi a cikin komai har ya mai shi ya koma kamar inda muka fara da shi.
Haka ne. Haka ne. Allahu akbar.
Amma ka duba sanadarin, kowa na duba kamar shekarun nan ne muke duba, amma a nan ban da shekarun, wayannan abubuwan da muke kira growth hormone a cikin mata na menopause, a cikin maza na andropause, ragowa wayannan sinadarin a cikin mutum shi ke nunawa mai shi za ta zama tsohuwa ko za ta zama tsoho. To wayannan ragowan nan yana kawo da alamomin. To wayannan muka ce menopause nan. A cikin mata ya bambanta da na maza. Abin da ke fitowa a fili na sauri na cikin mata Shine rashin haihuwa. Kuma rashin haihuwan yana somawa da ragewa da lokutan da mai shi ta yin haila. Tana yi so ta yi kamar kwana 5 ko kuwa kwana 7, sai zo ya rage, yana ta ragewa, yana rage kamar kwana 3 kawai. Sa'an nan ya zo ma abin ya soma yankawa kadan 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 kadan. Kuma ba da shi kadai ba, shi ya soma bashi wayannan alamu. To wayannan alamomin muka gane ta da kyau, wayannan zai tanye mu, she mu gan kamar abin da muna kiran shi abin da Allah ya wajabta ya ajiye ma kowane dan adam, miji ko mace, amma yau na mata muke yi. To in ka gane ta, to za ka yi kwaikwayo da abubuwan da ke ciki da irin abin ga muna kira lessons.
Lessons.
Da kuma yadda za ki yi shiri ki tarbota da kyau, kuma ki tafiyar da ita har ki zo ki fito ciki, don ana fitowa ciki.
Ana fita ciki.
Ana iya fita ciki, kina somawa da shigowa, sannan ki soma, sannan ki kai saka, sannan the end stage. We have muna da abin da muke kira pre-menopause da perimenopause, sa'annan menopause da kanshi, sa'annan zuwa post-menopause.
Sheikh, tambayoyin da zan maka ka kawo ga shi yasa ina so a faffasa mana duka, saboda tambayoyin da dama zan fara yi maka ce muna so mu ga alamomi, kuma yau gashi ka kawo mana alamomin menopause ya kasu kashi uku. A fara mana.
Na farko, in mutum mace ko budurwa ko mata tana da zama da mijinta, akwai ƙauna, akwai so, akwai komai da akwai jin kaman zan yau ina son yin jima'i, ko kuwa ni da mai gidana so nawa kaza muke jima'i sati ko sati 2 ko wata. Sa'an nan irin jin daɗin da ke cikin jikin mai shi yana nan ya fara kamar peri ko dai premenopause nan, shi abin ya soma ragewa kadan. Kiman shi in na 10 ne, kai da kanki kin ji a jikinki da rayuwanki da komai da komai kamar ya rage, ya zama kamar 8.
Ya rage.
Amma somawa she baka san abin da baki ka sa hannunki, me yasa nake jin wannan, kamar na soma jin haushi kazan kadan.
Haka nan ne.
Na soma jin haushin mijina, ko kuwa wani abu kadan na soma jin haushi, me yasa? Ko kuwa na soma jin wani zafi zafi a jikina, ko kuwa na soma ragowa a cikin in zan yi baki, da ina iya baki lokaci mai tsawo kaman awa kaman 10 ko awa 8, amma yanzu nan daga awa 5 shi abin na tashi, to na zama aljannu ko na zama kaza kaza, sakandare shi in tashi. Kuma ban da shi, kina iya gan kamar akwai waɗansu abubuwa zagaya kan jikinki, kina so mu ganiwa. To wayan nan it is pre yana miki, amma in yayi hakan nan she bari, she ki zama normal, kina komowa normal, she yana nan she kuma zo.
Ya zo kuma.
To wannan premenopause kenan. Yana kamar mutumin da ya saya kan ƙofa, gaban ƙofa yana bugawa kamar ina son shiga.
Ina hanya zuwa.
Wayan nan ya cika ta duba wayannan alamomi da kyau. Ya soma she yanka, yana nan she kuma zo she yanka. Amma lokacin da zai zo sai kusan yanka shigowa da kyawun nan, ya zo ya daɗe ya fi wanda ya zo da sauri farkon nan. Kamar in abin nan kina jin kamar haushi haushi, ko kina jin fushi fushi, ko kina jin kamar kwana bai ishe ki ko kaza kaza, ya zai bari. In ya zo ya shiga premenopause, tsawon shi, the number of days shi zama longer. Kana son wannan feeling shi zama longer, zama yanzu zaki shigo a ciki nan. Don ka zo ka shigo wa ciki, so da yawa kina samun wani abin da muke kira hot flashes, hot flashes, anger for no reason.
To. Fushi.
Fushi for no reason. Kuma kina samun abin da muke kira anxiety. Wani abu na nan shi kaman wani abu na tafiya jikinki, kuma kamar ana tura ki ne, kamar ana hura ki. Za ki yi wani abu aka ce bari bari, la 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 la.
Kina so ki.
Eh, ko kuwa in wani magana ya zo, matakan da kina yin maganan nan guntu she ki bari, amma yanzu kin yi ki yi maganan nan, ki yi kuma ki sake yin, kuma ki sake wannan magana ɗayan nan, shi da an ce ki bari kari ba ki ji.
Eh, wannan shi an gaya miki. Sannan akwai jin pains, kina jin wani zafi ko Ciwo.
zafi, ciwo.
Sannan bayan shi kina ji kamar wannan lokaci kina zufa, ko kana kike yi kina zufa, ko abinci kike ci kina zufa, ko tafiya zaki yi da nan kina zufa. Duk abin da zaki wannan lokacin nan, in ka shigowa ciki, zufanki yana da yawa, saboda wannan lokaci ruwa a cikin abincin da kike ci ko ruwan da kike sha bai iya saya jikinki.
Yana fita.
Yana fitowa. Jikin nan na son wayan nan ruwa duka ya fito, saboda kasan kin san kamar mutum Allah ya halke shi yana cikin ruwa. Allah ya ce waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy.
Na'am.
Allah ya ce daga cikin ruwa muka hayyafar da duk wani abu da ke da rai, in ji Alkur'ani mai girma. To wayannan abubuwa, wayannan ruwan da ke cikin jikin mutum nan ya ci su bushe, saboda jikin nan baya buƙatar na haifuwa ko menene kuma, don shi yana somawa wani lokaci zuwa wani lokaci. Yanzu kina ciki, bayan shi kuma kin gan kamar mace jindinki shi ya bushe, ta bushe, muna ce shi vaginal dryness. Jindin ki zaka yana fara bushewa, ko kuwa kai menene kun ga yana bushewa da sauri. To shin kai wasa wannan lokacin da ijma'i mijinki baki gane ki take wayansu measures ba, sai kin ji ciwo. Ko kuwa in zai soma baki gane ba, kin gan kamar kowane lokacin da zaki yi ijma'i da mijinki kin ji ciwo a ƙasa. Shi ki ce kila mijinki nan ne, a'a, ba mijinki nan ne, ko ba mijinki nan ba ne, ko kuwa wani ciwo ke tare da, a'a, ba ciwo ba, zamanin nan ne Ya sake.
ya sake.
Kuma banda wannan, kan kamar kina kwana da sauri kuma kina tashi da sauri. Kai kwana kamar yadda na faɗi Eh, dazu kina kwanan ki shi zama abin nan, ko bakin ki ya zama lokaci kankani.
Ɗazu. Kani nokin.
Sannan bayan shi kan kamar gashin ki, ko za ki gyara gashin ki, in gan kamar yana susunkewa.
Na.
Ba kansa ba, ba komi ba, ko kin shafa mai, an kamar gashin ki yana da yawan saurin sunkewa anyhow. Kuma gan kamar jikin shi, ko kina shafa mai, inda kin shafa mai da sahe shi zuwa maraice, yanzu ka shafa mai zuwa kamar awa 2 Shi bushe.
Bushe.
In ta bushe maza maza, shi kuma shafa. Kin ce waɗannan ne, a'a, ba waɗannan ba ne, zamanin nan ne. Kuma ban da shi akwai kaikayin jiki yana nan, shi ka ji kaman wani abu yana miki kaikayi.
Na bi Cikin jikinki.
Yana bin cikin jikinki. To wayan nan duka dai yana nan. Sa'an nan ban da shi kuma haila, wannan very common ne. Kwanakinkin da kike haila, in kwana 7 ne ko kuwa kwanaki 5 ne, shi ga kamar tana ragewa ya zama kamar kwana 5 zuwa kwana 4, shi zo kamar kwana 3, shi zo yana kamar kwana 2. Shi ce, ah, me ke faruwa? Na yi haila da kaza yake, amma yanzu kwana 2 ya zo jiya ya kuma zo yau, shi kenan ban kuma gani ba. Kuma in ka yi wanka shi kenan babu komai, kin ci gaba da aikin ki. Shi zai ko wani lokaci shi ya saya fas. In ya saya fas, to lokaci ya kai. In ya saya fas, ba ka ganinta kuma. Amma ya kusa saya fas ko bai saya fas, so da yawa akwai stages. Stage 1, kin gan kamar mai shi rai nafs mai shi yana son kusanta da Allah. Daya kenan. Na biyu, mai shi na son kullum tana son ita kadai, tana son space, tana son lokaci ta yi tunani. Don wannan lokaci gaskiya yana son mata cikin tunani ƙwarai. Sa'an nan mai shi na son yi ba kaga wannan lokaci mai shi baya kwana. Kowane lokaci zaki tashi dare kin gan kamar mai shi na sallah ko tana ibada ko tana wani abu.
Allahu akbar.
Kuma wannan lokaci yana kawo mafalkayya da yawa kan mata. Maza ba haka ba.
Haka ne.
Kamar na mata ya kawo mai shi na tana ta mafalki da yawa. Kuma ban da shi, wayanda ba su da mutane kusa da su, maganganun shi na yawa.
Kuma wani lokaci suna ta ganin abubuwa, shi a ce mai shi kaza ne ko kaza ne. A'a.
Fara sama mai shi maita.
Eh, a duka yana cikin kuma mai shi ba tare da wani abu ba, mai shi na iya samu kamar bakin ciki, ba komai yan shi ba an yi mai wani abu ba.
Ɓacin rai. Shi rai ya ɓata.
Ko kuwa sai ran ya bata, yana zaune, tana zaune, sai ran ya bata gaba ɗaya. Wayansu ma wani abu kankani sai ta fara kuka, wani abu kankani sai wani ma ta ce yara na ba su kula da ni, ko ya bar ni, kaza kaza.
Haka ne.
Wayo Allah. A'a, duka na cikin menopausal symptoms. Don shi abun da ya ci mu yi shine mu gane wayannan abubuwa da lokacin da yake faruwa, don akwai abubuwan da za a iya yi shi a magance wayannan abubuwa duka.
Insha Allah. Shai, mun gode ƙwarai, Allah ya saka maka da alhairi.
Amin.
Akwai wata sabi ina ga ƙarfin ma ce she mun wannan program kenan. Da muka kawo ta ga kuma flyers last week da baka samu zuwa ba. Ta yi ta call, na ce ta kwantar da hankali.
Oh, okay.
Wai ita lokacin da ya zo mata, tana jin zafi cikin jikinta, kafanta, inanta, ko ina, zufa. Imin gafara a shi, wayan mata amarya. A lokacin mijin ya auro sabon amarya ya kawo. Shi yasa she gamu da daidai lokacin ita kuma wannan abu ya zo mata. Shi yasa ita ba abin da ta ce, wai amaryan ta yi mata magani. Ka gani, fada ta bi ta yi fada. Wai yanda take she wata abuyanta doctor ne ta kira ta ce, "Wance, shekaran ki nawa?" Ta ce 50 da kaza. Ta ce, "A abin da ke damun ki na ba wanda ya miki, je hospital." She ta je. Ina so da yake kai ma malami ne, doctor, a yi ma 'yan uwa, don da yawa suna fuskantar irin waɗanga abubuwa.
Exactly. Mace ta kai shekaru kusa shekarun 40, akwai wayansu abubuwan da ya ci kowa ya sa hankali ko kuwa mu kokarta a ciki da yin shi. Farko shine mai shi ya bida likita a zaɓe mata wayansu magunguna wayanda yake na sinadaran taimakawa mata wayanda suka kusa wayannan shekaru har zuwa shekaru 60. To abin nan in ka soma da sauri kamin ki kai wannan lokaci, kamar ka kusa shekaru 40, sai ki tun soma. Kakka yi kiwiya da fitar kuɗi ki sai wayannan magunguna, don suna da sinadarin masu kyau wanda suke taimakawa, balle zinc, bai dai da B vitamins, especially B6, sa'an nan da copper, sa'an nan da iron, sa'an nan da manganese, sa'an nan da akwai wani cobalt. Wayannan duka suna da kyau. Don shi akwai wayansu magunguna wayanda ke taimakawa. Kuma yanzu akwai pills, magunguna wanda suka zabinta, suka fite wayannan sinadarin kamar estrogens, progesterones, su ne sinadarin da suke taimakawa mata. Don shi yanzu akwai wayansu magungunan da aka zaɓe wayannan kawai aka yi ta. In kana dokan ƙwaya ɗaya kowace lokaci, ko kuwa kina zuba shi a cikin wani kwano, sai ki sa ruwa ki dama, sai ki sha. Akwai wayansu da suke sa, ake sa ƙarƙashin harshe. Yana zuwa, don aka sha magani cikin ƙarƙashin harshe, baya shiga cikin anta, yana bin gefen anta ne shiga cikin jinin direct. Wayannan abubuwa da vitamin B6 ya ci a yi hankali da wayannan abubuwa, ana shanta kullum, saboda wannan lokacin tana ragewa da sauri. In ta ragewa da sauri, shi ke ka muna kiran shi hormonal depletion. The more the years are going up, the more the hormones are depleted, especially in zaman mace ko ta haifu ɗaya ko biyu ko uku ko bata haifu ba, the more take ke wannan lokacin nan, sai abun kuma ya zama kamar opposite ne, yana zuwa kasa. Kuma wayannan abubuwa da yawa yana tafiya da rana da wata. Rana da wata.
Wata na.
Kun gan rana, in rana na nan, kun kin kwana kina son ki tashi. In duhu ya shigo, Ko kin yi kwana tun da safe, in duhu ya shigo kina so ki kwanta.
Haka ne.
They have a pull, suna da effect ko suna da alaka da jinin mutum. Wata da rana suna jawo wa jinin mutum. Don shi ya zama kamar mace shekarunta na kusa wurin. Rana da wata suna da alaka sosai, yana da sananin da saukowa da wayannan sinadarin a cikin mai shi. To da gane kuma aka yi ta haka, ta soma da sauri, wayannan alamomi da yawa kamar zafin jiki, kamar irin mafarki banza-banza da ake yi, kuma da rashin kwana, da irin wayannan abubuwa da ke ta, kuma da yanka haila da saurin nan. In ka soma da sauri baka ganta. Ya soma ya shekaru da yawa, akwai shekara 50 ko kuwa shekara 55, sannan ka soma gan wannan. Kuma akwai wayansu abinci kamar irin alefu, moringa, irin kamar nana. Zan nana Ko mint.
Nana.
Muna kiran shi mint, Yana da kamshi.
Nana. Yana da kamshi.
To wayannan abubuwan duka yana taimaka mata. Yana taimakawa da kyau. Kuma kwakwan tagara, coconut kenan. Ruwan nan, in kana so abinci wanda ke da manganese da yawa ka buɗe ta gaba ɗaya, shine kwakwan tagara. Mutum hankalinta za ta yi aiki da kyau, manganese ya ce ya fi yawa. To shi wanda ke shan kwakwan tagara ko coconut ko akoshi yadda muke kiran shi, wanda ke son shan ruwanta, wayannan abubuwa na rage mata. Ba ta jin sanin ta ta shiga ciki har ta wuce. Kuma duk mutum da ke da mata ko da ke da buduri ko da ke da uwa, ka zama miji, ya ci ki yi koyo-koyo da wayansu abubuwa. Kamar yadda Annabi ya gaya muna kamar sallam, mu kula da iyayenmu.
Sallallahu alaihi
Ka ce Quran chapter 31, Suratul Luqman ko Suratul Isra. Allah na ce, Allah na gaya muna kamar mu yi ƙoƙari kula da ladabi da iyayenmu su biyun nan duka, ko sun shiga cikin tsohonci ko tsohuwanci, mu yi haƙuri da su, kuma mu saukowa mina zul, mu saukowa da ladabi a kan mu zo kasa. Saboda wayannan sinadarin ragewan shi Allah ke faɗi. Ba shekarunsu ya yi yawa ba. Shekarunmu suna kan yi yawa. Amma wayannan abubuwan bai saukowa ba, hankalin shi tas, komin shi tas, babu matsala. Amma wayannan sinadarin suka rage a cikin mutum, wani na nan yakan ragewa saboda yin aiki da yawa.
Aiki da yawa.
Alal misali, kai da abuyanki kina Accra, wani ya tashi daga wani kauye saboda aiki, Noma da rana kullum, kuma da yin aiki da aza abu.
Noma, mene.
Ku biyun nan duka kun zo ku ce kamar shekaru 40, amma aka ganta an ce ta girme ka ko ta haife ki. Saboda me? Wayannan sinadarin sun ragewa a maza a cikin mai shi. To wayannan saurin rage wannan yana bari wayannan menopause nan ko andropause a cikin maza yana shigowa da sauri. Da shi wayansu na shigowa da sauri based on these factors, wayansu da shigowa da Jinkiri, yawa.
Da jinkiri, late.
Don shi abubuwan da ya ci mu kula shine mazan nan cin abincinmu, vitamin C da wayannan abubuwa duka ya ci mu kula da ita da kyau kuma mu ci ta.
Akwai abin da nake son tambaya. Ɗazu ka yi magana cikin zantuttukan ka ce ruwa na jikinmu.
Na'am.
Wato cikin ruwan da ke jikinmu har ila yau.
Na'am.
In dai wannan lokaci ya kai, da yawa ruwan na fita, kaɗan yake saura jikinmu.
Na'am.
Shi yasa shi ka ga jikin mace ya soma tamukewa. Shin shi ke kawo haka ko dai a'a?
Yawa, wayannan duka wrinkled skin ko dry skin, wayannan duka na ciki. Menopause nan na ciki. Amma akwai yanzu a likitance mun je nisa. Menopause, andropause, you can delay it. Kin iya ki bari jinkirta, ko kuwa ko kina ciki wani baya gani.
Haka ne.
Saboda akwai testosterone pills only wanda ake ba na maza, wanda ke delay Ko ke jinkirta na maza. Sa'an akwai progesterone only or other tablets da muke da shi na mata, wayanda ke bari they replace the hormones da ke rage wannan wayannan sinadarin nan. Akwai, an yi shi magunguna yanzu shi kadai kina iya doka. To matukan kina daukowa rage wani, kamar wani abu na cikin cup haka, kwano kamar wannan. Tana ragewa sai kina kara.
Ya saura yanda yake.
Ya saura yanda yake. To wayannan mutum mai shi na iya kai shekaru 100, shekaru 100 da wani abu, ka ganta ka ce budurwa. Akwai ta, akwai wayannan magunguna. Tana da tsada, yana cikin dollars ne, amma duk da shi mutane na sai, mutane na sai. Yana nan, in ka samu wayannan abubuwa kina sha, everything will be okay. Kuma wayan suna cikin wannan ma suna iya haifu ɗaya, biyu, suna shekara 40, shekaru 45 har zuwa shekara 50 suna iya haifuwa, saboda they continue to be fertile up to all that stage. Wasu wayansu nasu ya yanka jikin nan na mai shi da gashi da irin huska dukka yana cikin wannan abu. Amma kina iya jinkirta da wannan abubuwa, ko kuwa kina ciki ma kina iya ragowa alamominsa da komi da kominsa ba ki gani.
Bai damun ka.
Bai damun ki sam.
Kenan yanzu mace ta samu shekara 35, ya kamata kafanta ya yi kullum asibiti kenan.
Exactly, ba asibiti ba, amma ni nasiha na ne, ina so kowa ya sa hankali ko kuwa mu kula da sihanmu da lafiyanmu. Ya ci ka samu kai naki likita, don wayansu abubuwa da yawa ba kullum za ka ce wurin likita ba, ka ce hospital, ka ce kaza kaza ba. Amma kina da family doctors, family pharmacists, family public health specialists, kullum ya ci ta yi kusa kusa da wurin dokta, kaza kaza kaza, me zan yi, ko kuwa ni ina son haifu kaza, ko kuwa ban son shiga cikin wayannan abubuwa, ya zan yi? Shi ki so ganewa. To wayannan abubuwa duka kikan fita ciki, kikan kuɓutar da kai kanki ciki.
Ɗazu ka yi magana game da batu, in ku yi mana gafara jama'a masu kallon mu daidai wannan lokaci, likita muka kawo cikin gida, kuma ba mu faɗi ciwon mu ba, ba za mu samu magani ba.
Gaskiya ne.
In iyayenmu yawanci akwai wasu suna da shekara 55 da sauransu, su sha'awa ya ɗan yanke musu, shi kaga kullum suna tsintiri wurin 'yan magungunan matan nan domin wai su boost sha'awansu. Kuma me shi ya wuce lokacin nan, shin advisable ne ko dai akwai wani magana da za a yi masu?
It is not entirely advisable. Amma wayannan abubuwan mai shi ya soma da sauri, akwai magunguna wanda za a boost hormone nan. Wannan sinadarin da ya rage muna kiran shi hormone, sex hormones. In ka soma da sauri da shan wayannan magunguna na likita ko kuwa na ɗaukan nasihan da za a bakin nan, ragowan shi nan bai zuwa balle ma ki sai wayannan magunguna da yawa.
No.
To alama gudan da ban faɗi ba shine a cikin mata, banda haila, ruwa a jiki a lokacin ijima'i yana ragowa da sauri. Shi ya sa abin gansu ke bushewa.
Gaban mace duka.
Gaban mace ke bushewa. To in kaka bari ya soma bushewa, wani na haka dai Allah ya yi mai shi, kuma tun da ta tashi yarantaka haka yake. Amma so da yawa mai shi na kusa wannan lokaci shi ke kawo wannan bushewa. Yana akwai yanzu nan mun improve cikin likitance, akwai magunguna, akwai allura, akwai kaza wanda ake yi.
Ake yi.
Shi ya bari wannan ruwa ko sinadarin Ya dawo.
ya dawo.
To in wannan ya dawo, kin zama kamar budurwa. In kai shekara 50 ne, kin dawo kamar shekaru 25.
Allahu akbar.
Saboda kin ji wannan ƙauna, you become bubbly, you feel like, you know.
Aka kare mun kira.
Yawa.
Shai. Na.
Kina komowa buduruntakanki.
Na.
Don kina abin da kake, abubuwan da da kike ji wani lokacin da suka wuce, kin soma jin wannan abu kuma kamar Look, I'm feeling this one again. Da kila Alhaji ya zo ya ce aiki bai zo ba. Ina kike? Ina kake? Baka zo ba. Alhaji ya zo. You are harassing your man. Amma yanzu baki.
Oho.
To in ka gyara wayannan magunguna ka sha, in wani abu komai ya koma daidai, you start harassing him again.
Haka nan ne.
Yes, and that is life. Abinda Allah yake nan. Mutum ya ci kowane lokaci kina da lafiyanki, tsohonci ko mutum ya samu shekaru da yawa bai ci ya kawo miki ragowa jin dadinki ba. Ragowan jin daɗin rashin kula da jikin nan ne game da Wayannan sinadarin da Allah ya sa a cikin mutum.
Da Allah ya mana.
Don yana da ba san kama wayannan sinadarin suna karewa ba, suna ragowa ne. Amma da an tun gane kamar yanzu, oh, ashe ba shekarunmu ba, sinadarin da ke cikin mutum nan da kanshi suna ragewa, kuma an yi a boost, an yi a kara, shi ya koma kamar inda da yake.
Yanda Da. Alhamdulillah.
Eh, insha Allah.
Kai, maganan da ka kawo ka bari mun ji daɗi ƙwarai, ina jin iyayenmu da ke gida su yi murna. Sheikh, banda wato gurin ku yi mana gafara, mace, bushewan mace. Akwai wata da ta ce wai lokacin da ta fara ganin wannan abu, ku yi mini gafara, she girman nononta ya fara ragewa. Yana kankantawa, yana kan shin haka yana faruwa?
Haka na faruwa. In ba kowa ba, amma in me shi ya shigo a ciki na menopause, farkon me shi pre-menopause, me shi za ta shiga cikin nan gaba ɗaya yana somawa kamar me shi ta ɗauka ciki, sai ga nono Mamman suna girma ko suna zama nauyi kadan, kuma sai za kamar wani abu na jan.
Ya yi girma. Yana ja.
Kamar yana wani abu na jan Wani abu na jan.
Yana abu na ja.
To wannan ya yi kadan, in ya yi ya fito ya bar wannan wurin, shi ta soma rigewa kenan. Kan gan karfinta kuma da sayinta sai su soma rigewa. To sun ta rigewa, sun ta rigewa kadan. Wani na nan nata yana rigowa da sauri, kuma wata kuma rigowan nan kadan kadan. Don kiya gan wata tsohuwa shi mamanta na sai.
Kadan kadan. Haka nan ne.
Yes, na gama wata mata shekarunta 50 ko 50, 60, amma mamanta ya fi na budurwa, saboda mutum daban-daban daban Allah ya yi su daban-daban daban-daban ne, amma dai abin na ragowa ya ragowa, amma idan na ragowa zai kai wani lokaci tana saya, yana ragowa zuwa wani lokaci, ita ma akwai inda za ta kai ta saya, ba ta ragowa kuma. Don shi haka yake, yana ragowa. Amma matukan kina hadiye wayannan ƙwayoyi ko kuwa kina kara wannan sinadarin a cikin jikinki, kin ga kamar you look fresh most of the time. Har Turai ma ana yin allura, ko nan akwai magunguna, akwai, yes.
Na Sheikh, magana nan da ka kawo har ila yau muna cewa al'umma masu kallon mu daidai wannan lokaci su yi murna ƙwarai, tunda akwai abin da ke dan tare shi ma kaɗan.
Akwai shi.
Sheikh, idan yau kai Sheikh ne, doctor, amma na fi so in kira ka Sheikh.
Na'am. Labas.
Don na za a fara kiran profession kama yana da yawa, shi yasa ni na baka Dr.
Labas.
Sheikh.
Shi kenan.
Yawancin lokaci, kamar yadda muka ce, in mace ta tsinci kanta cikin haka, tana zamowa matsala. Saboda gida ba zaman lafiya, kullum ba cikin jin daɗi. Me wani gargaɗi yaranta, yara da ke tare da ita, wani magana da yi musu wannan lokacin da ta shigan nan?
Eh, wannan barnamajin da muke yi na yau abin muhimmanci ne, saboda mutum ba mu zabi wani lokacin da za mu yi ta gargaɗi game da wannan abun da muke kiran menopause ko andropause ba. Akwai karatu da yawa a ciki, saboda tana da nata lokaci na bugan ƙofa, kamar ina so in shigo. Sa'an nan ta shigo, akwai yanda yake tafiya, kuma da alamomi wanda zai tura ka ciki ko zai tura ki ciki, saboda wannan abu yana iya tura mutum ya soma bugan yaranta, ta soma zagin mijin, Ta soma mijin ya kusa zai yi ijima, ya ce yau
Zagi, zage, zage. Sam.
ba yau ba, ba gobe ba, ba jibi ba, ko kuwa wani abu kankan shi ce a'a. To mutum mace da namiji ko Iyayenmu ko budurinmu, ya ci mu doki lokaci mu yi gargadi, mu yi nasiha kamar yadda muke yi yau game da wannan lokaci. Akwai ayoyi da yawa ma, saboda lokacin da muka abin nan ne, wanda Kur'ani ke gaya muna. Wannan duka na menopause ne da andropause.
Na an dan tabo mana ko ɗaya biyu saboda masu kallon mu su ji, saboda Sheikh, in ya kai lokacin nan, iyaye ba su da hankuri, yara kuma ba su hankuri. Saboda uwa rai ya ɓaci, ta yi zage, ta yi kaza, ta yi fushi, ta zo gida. Akwai wasu in abin ya zo da mai shi ya kai gida no, yana neman wani abin da ya bulle, ba yi wanke-wanke ba, ba yi kaza, mai shi ta fara kenan.
Ina cikin Kur'ani akwai abin da muke kiran shi manazil.
Ya kamata.
Yana cikin wayansu abubuwa da yawa Allah yi batun shi manazil. Manazilin nan mun yi shi wani wuri, sai Kur'ani ya ce li ta'lamu adada sinina wal hisab, saboda mu gane adadin shekaru da kuma na yin hisabi, ganewa abubuwanmu. Wayannan manazilin nan, kamar yadda muke na wata, akwai rana kaza, rana kaza, akwai gidajen da yake saukowa a fili kenan, a boye kenan. Akwai na batiniya wanda ya zama a boye, wani ilimi daban wayanda ke nuna wayannan manazil yana dangane da sanadarin da abubuwan da ke tafiya a jikin mutum daga somawa har zuwa mai shi lokacin da za a sa mai shi cikin kabari. To wayannan sanadarin in za a ajiye su da yawa ne, daban-daban, kowa da aikinta. Amma wannan aiki zuwa wani lokaci sai ya saya, sai wani ya doki. Zuwa wani lokaci kaza sai wani ya doki. In ka shiga cikin mace, akwai growth hormones, akwai wanda muke kira follicle stimulated hormones, akwai wanda muke kira, there are so many.
Doctors now.
There are so many. Ko nono ma, kamin nono ya soma, akwai particular hormone da zai tashi, zai kai wani lokaci sai ya bude wani kofa, sannan nono ya fara shigowa. Wayannan duka, kamar follicle stimulating hormone, yana da lokacin shi, tana saye wurin. In manazil ya kai, in na farko ya kai wannan manazil, sai ya bude ta. Ita take farawa ta bude hanya mace ta yi kwai, sa'an nan ya tura kwain nan. Akwai sinsiya, sun yi kamar sinsiya, suna tura kwain, amma ba abu guda ke tura kwain nan ba. Akwai manazil wan ya tura kwain, akwai lokuta wanda zai tura kai wani lokaci she ita ta koma, she wani sanadari kuma ta doki, har zuwa lokacin da in ba game da mani ba, sa'an nan abin nan ya zo. Ba mani ba sinadarin guda ke yi ba. Wayan nan lokacin za a yi shi, sai dai wani lokaci da ba akwai manazil, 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 manazil. Wannan shi an bayyane, aka bayyana ce ah, ashe abin da Allah yake ga In ba mu kula da ita ba, abin na zuwa muna gaba daya.
Yake nan.
Sha ce haila na ta yanka, ko kuwa yanzu ina fushi, ko kuwa an ce wannan maye ne ko maita ne, saboda tana ganin abubuwa, ko kuwa tana maganganu, ko kuwa tana yawan fushi, ko kuwa ta kama magana ba ta bari, ko kuwa nan da nan ba ta san abin da mijin ya yi mata ba, tana fushi, komai da komai ce, ko abin da zafi zafi, kuma zafin jiki ko kaza, ko a ce an yi mata magani, saboda rashin ganewa da wayannan manazils. Muka ganewa da farkon abin nan no, she mu magance ta. Akwai very good vitamins, very good abin nan da za a iya, kwayoyi da wayan da za a iya doka she magance wannan lokacin initial stages nan. Don shi kana da uwa, kana da matanka, kana da budurinki, she ki kula da likita, ki tambaya yaya za a yi ga abin da nake gani. Yanzu mace, in kina son ki zama tsohuwa kike zama.
Haka nan ne.
In ba ki son ki zama tsohuwa, akwai abin da muke kira investment. You invest in yourself, you invest in your health.
Haka nan ne.
You'll be good, you'll be fine, you'll be 50. Wani ya ce you are 35.
Okay.
Sheikh, Barin bari ka futa ba.
Akwai shi. Agogo.
Za mu je hutun takaitaccen lokaci.
Na'am.
Idan muka dawo mu yi magana kaɗan, shi mu ba masu kallon mu dama su ma su kira.
No problem, insha Allah.
Jama'a, ku kasance tare da mu.
So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara.
To jama'a, shan ce ku kasance da Gimbiya Hajiya Humul Khair akan shiri mai suna Mata Ku Falka a ko ranar Asabar ƙarfe 7:30, 7:30 kenan za ku same ta, domin wannan shiri shiri ɗaya ne da ya zama cewa ya shahara a cikin duniyar Hausawa in ka zo kan TV. Mata Ku Falka.
Jama'a barkanku da sunana Sani Musa Danja. A ku ci gaba da kallon shirin wato Ummul Khairi Jafar ƙarfe 7:30 na dare. Kada ku sake a baku labari. Mata ku farka.
Gaskiya TV, samar da inganci.
So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara.
To jama'a, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar yadda kuka sani, kuna kallon mu ne akan tashar nan na Gaskiya TV akan shirinmu na Mata Mu Falka. Mun tafi hutun takaitaccen lokaci ne, mun dawo muna tattauna game da batu na menopause. Alhamdulillah, mun je lafiya mun dawo lafiya. Muna tare da likitan boko, dokta kuma malami shehu, Allah ya kiyaye ka, ranka ya daɗe. Muna magana ne game da batu idan mace ta kai wani shekaru, yanda yanayinta ke kasancewa. Shi sa mu kula, in kuma iyaye suka kai wannan lokaci, ya haƙuri don Allah yara mu san yadda za mu tafiyar da Sheikh, mun dawo. Yawancin lokaci idan iyaye suka tsinci kansu cikin waɗanga alamomi, shi yara su ce sun mayu ne. Shin hakan ya dace?
Eh, wannan bai dace ba, kuma wannan abu ne da ya ce mu tattauna mu magance ta. Don bai dace da mutum wanda ya waye, wanda ke da balle al'ummar musulmai. Allah na gaya mana cikin Suratu Taha, sura ta 20 cikin Alkur'ani mai girma, wai uzbillahi minash shaitan Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashka. Allah na gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kaman ba mu baka Alkur'ani ba fashe muna so ka waye ko wayatar da mutanenka, kai da mutanenka ku waye. To in mutum da ya riga ya waye, akwai wayansu abubuwa na jahilinci shi da kanshi ciki, saboda hasken na koren duhun.
Haka ne.
Mutum ta shiga cikin wannan lokaci, balle matanmu, kamar yadda na faɗi dazu, suna kusa da Allah, suna gan wayansu abubuwa, wayansu kuma so sukan samu bakin rai gaba ɗaya. Mai shi na zaune tana kuka, ko kuwa tana maganganu, ko kuwa ta yi ta ce ma kanta kamar na yi kaza kuma ba ta yi ba. Don shi a wannan lokaci wayanda ba su da ilimin wannan zamani na shekarun mace, sai su ce maye ne, ko kuwa su ce ki ce na yi kaza, ni na aikata wayannan abubuwa, sai ta ce eh. Saboda wannan lokaci hankalin ba ɗaya yake ba. To ashe ba haka ba ne lokacin da mutum ke shigowa ciki, amma wayannan mata nasu tana zama sananin saboda rashin taimakawan da ba su samu. Inda suna samun taimako na magunguna da na cin abinci da na mutane su gane kama umma ko hajiya kaza ne, kina shigowa cikin kaza ne, kuma ga abin da za ki iya ki yi, ga abin da za ki iya ki yi. Wayannan lokaci yana taimakawa sosai. Kuma wayanda suke yin azkar, matan da suke son yin azkar na su subhanallah, astaghfirullah, la ilaha illallah da safe da maraice, yawan yin wayannan azkar yana bari su samu natsuwa da kwanciyar hankali. To muna bukatan umarninmu da matanmu suka kusa wannan lokaci su yi ta yawan yin azkar. Kuma in mutum ta riga ta gane kamar ga abin da nike ciki, ga abin da yakan jawo miki, Mai shi na kula da alamomin nan.
Na'am.
Akwai hudud, ba hududullah ma, wannan ya zama kamar hududullah don Allah ya je wayannan lokuta. To in ka gane ta, kina iya kama kanki da irin wannan hushi da irin zafin jikin nan, da ki ce wani ya yi mini magani ko ya yi mini kaza, ko kuwa da irin fada-fadan da ke kawo da zamantakewa mu na mazan mu gidan aure.
Haka ne.
Mun abubuwa da yawa ya gyara don mun san kaman ga abin da ke ciki. Ko kuwa mace ta gane wani, tana iya gaya wa mijinta, ina kan kaman duba lokacin nan ne ina yawan fushi, ko kuwa ina yawan raina na bata, ya ci ki duba mu samu wani magunguna in sha, ko kuwa mu gan likita. In kai haka, it will be okay. Amma ka bar mutum yana zaune, sai ce a tawakkal alallah, ka bar ma komai Allah, Allah ya mini haka, ba Allah ya miki haka ba. Rashin ilimin lokacin da ka shiga ciki na shekarunki ko kuwa na shekarunka shi ya jawo miki wannan abu. Ya zama kaman, a yi mini afuwa, sai ce kaman jahilinci kadan ya shigowa a cikin, saboda kai da kanki ko kuwa kai da kanka baka samu ilimi na kanka zuwa wani lokaci ba, kamar lokacin da ka zama yaro, yanzu ka zama samari, ka zama baba, yanzu kana girma. To ilimin da ke ciki a wannan lokaci na tafiyan nan baki koyar da ita ba, kuma baki zauna kin duba kin tattauna ki gane ta ba. To abu akwai wani malami sunan shi Ibn Adham, Ibrahim Ibn Adham, ya ce al-insanu adu'un li nafsihi iza jahil. Mutum ya zama makanshi adawa in ya kasance ya zama jahili. A jahilin akan me? Shi da kanshi abubuwan da ke tare da shi ya ki rashin sani.
Haka nan ne.
Saboda wayannan abubuwan suna cima shi da kanshi tuwo a kwarya, kuma bai sani ba.
Kwarya. Bai sani ba.
Shi ce wani ke yi mai. A'a, jikin da kanshi shi Allah ya ajiye ma jikin nan manazil. Manazilin nan suka kai ya cika da magani yanda za ka tafiyar da shi.
Sheikh, akwai tambayan da nake so yi. Idan mutum ya kai wannan lokaci, an gwada mana akwai abin da ya kamata mu sha, mu sha kaza, mu sha kaza, abincin da ya kamata mu ci, kayan ganye-ganye da sau. Me ya kamata mu guji? Abin da ya kamata kada mu yi. Kada mu ci da
Wannan lokaci abin da bai ci mu ta yawaita cinta. Farko-farko shine nama. Nama ganye wanda aka yanka dabba ko kuwa kaza ko kaza da jini, shi a wanke a sa tukunya a dafa miya ana ci. Wayan nan baya kyau sam ma mutum da ya shiga cikin wannan lokaci.
Lokaci.
In za a ci nama, ya zama kamar wannan nama an yanka ta, ko bayan yanka an ajiye ta wani kan wuta, ta soma kamar za ta bushe kada ko jini ya ja ciki.
Ja ciki.
Ko mace ko miji, wannan nama ya fi yawa, ya fi kyau. Na biyu, mai shi ya rage cin nama da kanshi, dumun nama. Kuma mai shi ya kara yawan yawaitan cin ganye.
Ganye.
Herbal, fruits, vegetables ya yi yawa. Yawan Kayan gona su yi yawa su fi Na abinci.
Kayan gona dai. abinci.
Kuma wannan lokaci mai shi ko kuwa duk wani mutum mu ta rage wancan abinci da dare, abinci masu nauyi-nauyi da dare. Don abincin da za ka ci bai kai awa 2 sai ki kwanta, bai da kyau. Ya cika ci abinci ya wuce awa 2 sannan ki kwanta. Mutane na baki, mai shi ta ci tuwo ko ta ci sakwara ko ta ci wani da kunu ko kenke, nan da nan sai mai shi ta kwanta. Za ta yi baki kenan, baya kyau. Sa'an nan abinci na mai-mai marance ko tankwa da yawa marance, ci abinci wanda ke da tankwa da yawa marance, ko kuwa abinci na mai-mai, ko kuwa mai wanda aka soya da wani abu, aka soya ta da wani abu so yawa. An iya misali mai da aka soya da masa yau da gobe, Da jibi da sati shi ne ake sa
Ake kuma soyawa da shi.
Yawa, aka iya abin da ya zama baki shi a yi da shi shito. To wannan muna cire wani abu inversion. In ka soya wani abu da mai yau, gobe, jibi, in ya wuce jibi, mai nan na juyewa, bisa na zuwa kasa, kasa na zuwa bisa. Yanzu ba mai ba, ta zama bad cholesterol.
Ya zama ciwo.
Ya zama ciwo. Don shi in za ki kula, so da yawan ka shiga cikin zangonninmu da kauyukanku, kin san manninmu da wayansu kanninmu da suna yawan kiba. Mai shi na yawan kiba, ko tana zaune tana yawan kiba, sha ce mai shi ta yi kyau.
A ina, wasu ma sai magungunan jiki ana ta sha.
Yawa, ba mai kyau ba. Da yawa yana kawo matsala. Sa'an nan bayan shi, rashin sha abin nan magunguna kamar da B vitamins, don suna rigewa da sauri. In B vitamins nan suka rige, somawa kin gan kamar ya soma da kafafuwa zuwa bisa. Kina jin kamar ana hura ki da wuta. Yana somawa da kasa.
Kafa.
Kafafuwan. Sai kamar kasa kasa na zafi. Yana na shi yana hau, yana hawa bisa bisa, zafin nan na hawa bisa.
Hawa sama.
Amma kin soma jin shi kasa, alamomin su kenan kamar sun rage. To wayannan abubuwa duka kuma ya ci wannan lokaci a ta yawan shan ruwa.
Ruwa.
A ta yawan shan da ko baki jin ruwan kishi, nan da nan ya ci ki ta sha ruwa kadan. Shi ba da yawa ba. Amma kullum ya ci ki ta shan ruwa kadan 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 kadan, yana da kyau.
Tambayan da nake so in yi shine game da batun dabino da wannan shekara.
Eh, dabino tana da kyau, amma ba yawan. In ya wuce kima, yakan kawo miki wata matsala.
Cin shi ba.
Saboda dabino na da kyau kina cin shi a kan adadi kima kima, amma wayanda suke cin dabino yanzu Ghana akwai abubuwan da muke yi da yawa. Muna shan koko akwai sikiri, muna shan shayi ko tea ko coffee akwai sikiri. Ba abubuwa da yawan da muke yi, akwai soboro, Akwai burkina, kaza, akwai sikiri.
Sobo. Burkina.
Sa'an nan dabino in ka ci shi in bai wuce kima ba, yana da kyau. Ya wuce kima, wayannan duka suka hadu sukan jawo miki ciwon sikiri, diabetes.
Dabino kuma na kawo.
In ya hada da wayan abubuwan ya wuce kima da yawa, sukan jawo miki.
Haka ne.
Eh, sukan jawo miki diabetes. Don shi wayannan abubuwa, amma abun da mutum ya ke yi mace ta rage ma da saurin irin wannan menopause shine motsa jiki. Exercise. Ya shi mai shi ta soma maza da sauri tana motsa jiki, tana exercise at an early stage. To, Kamar tun shekaru 30.
Kamar tun shekara nawa haka? Ta fara.
Ta fara tana motsa jiki, ta yi shi regular every day, ta yi shi regular. Ta yi in ta ci gaba da irin wannan motsa jiki, ta zo shekara 50, shekara 60, shi still tana iya ta yi haila har zuwa shekara, wuce shekara 50. In ta soma motsa jiki kamar zuwa shekara 30 zuwa, tana ta ci gaba da wannan motsa jiki, ta iya ta wuce shekaru 50 still tana haila.
Ta wuce shekaru 50.
Shekaru 50 tana iya wucewa da dokan wayannan magunguna da abubuwan dukan da na faɗi.
Na, Sheikh, ina jin wannan daidai lokaci masu kallon mu su ma suna so, kila suna da tambayoyi, musamman da aka ce za a ba su dama su ma magunguna su sha su ƙara ƙarfi. Za ku iya kira mu kan 0559 030 393 kamar yadda kuka saba kan wannan maudu'u da muka ɗauko na menopause. Menopause wato yankewan al'ada, musamman ga mace. Yankewan al'ada kenan shine menopause. Amma dokta ya bari mata mun ji daɗi ƙwarai da yake an ce akwai magunguna. Ka san mata ba su a tsufa. Ba kullum ana so a look young. Shi sa ku kira mu kan 0559030393 mu da ku mu samu tattaunawa insha Allah game da wannan maudu'u. Don Allah idan aka kira, in za a yi tambaya, a yi tambaya kan wannan maudu'u. Kamar yadda kuka sani, muna da musabakan Qur'ani da za a soma. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, yi hankuri, sunanki da inda yake kira.
Sunana Hajiya Farida, ina kira from Michigan, Nima.
To, Michigan, muna jinki.
Eh, Hajiya Ummu,
Na'am, sannu ka dai.
Ina son tambaye doctor ne, shi dai da ka shiga menopause, sai ka yanka hailanka ya yanke ko dai in dai kana cikin haila menopause na yi?
To, insha Allah doctor ya baki jawabi. Wato kina so ki tambaya ko da kana cikin haila ka iya ka yanke ka samu menopause ko dai she dai in ya yanke. To, insha Allah doctor, ko ka fara bata jawabi kamin wani ya shigo. Na'am. Yo. 0559030393.
The menopause nan, it's a stage.
Na'am.
Ba one stage ba.
Na'am.
It's a process.
Na'am.
Don shi ana farawa da wani lokaci, sai a tafiyar da ita zuwa wani lokaci. Don shi akwai kwanaki, wani ma shekaru da dama wanda yake farawa har zuwa wanda zai bari.
Na'am.
To, in baka yi komi ba.
To, salamu alaikum.
Kina iya, okay.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mun zazzana tambayoyi, insha Allah muka dawo dokta ya yi magana. Sunanki da inda yake kira.
Yi hankuri, ina kira daga Koforidua, suna na Hajiya Fatima.
To, Fatima, muna jinki.
To, yi hankuri, wata ne diya, wata diya shekaranta 26 ce alhailanta ya yanke.
Na'am.
An je dokta a ce ba komi, an duba komi ina ciki daɗi, yanzu dai wurin 12 years ke ga.
Wurin shekara 12 years ke ga bai zuwa.
Eh.
To. Kuma kika ce shekarunta 26. Insha Allah doctor ya bada jawabin Allah ya yarda. 0550.
To.
Na'am, insha Allah. Kamar yadda kuka sani, ku kira ni kamar lamban ba ana sawa. Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, yi hankuri, sunanki da inda yake kira.
Sunana Zainab, ina kira daga Dakuma.
Zainab Dakuma, muna jinki.
Eh, yi hankuri, ina neman namban doctor.
To, numban da yaka kiran nan.
Eh.
Eh, daga bayan ka kira, insha Allah an baki numban. Ba wani tambaya ko?
A, ba wani.
To, insha Allah. No. 0550.
Eh.
Na'am.
Kamar yadda na fada a baya, kin gan menopause a process ne, tana fara lokaci.
Zero, salamu alaikum. Ai ba mu bari kai magana, mun taddadoki call. Muna ji, salamu alaikum. Salamu alaikum, wanda ya kira don Allah kada ya tsaya kusa da talbijin sa, ya je nisa kuma ya bude murya. Muna jinki.
Yi hankuri.
Sunanki? Sannu ka dai.
Sunana Rama, Rama daga Fadama.
To, Rama, muna jinki.
To, sannun ku da aiki.
Sannu ka dai.
Allah ya sa albarka.
Amin.
Yi hankuri, ina son tambayi doctor kaman magungunan da ya ce kaman in ka sha yana, ya sunan shi ma, kara maka youngness ɗinka. Wannan magani haramu ne ko ba haramu ba ne? Ina son tambaya.
To, Sheikh, kaji, Sheikh ya bada. Wa alaikum assalam, muna gaida yan Fadama duka. Insha Allah, wai wannan haramun ne ko dai ba haramun ba ne? Mun zo mu, doctor ya yi magana kamar yadda kuka 0559030393. Salamu alaikum. Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, yi hankuri, sunanka da inda kake kira.
Sunana ne Hamidu, ina Ashaiman.
Ashaiman, muna jin ka.
Eh. Yi hankuri. Allah ya kara lafiya.
Amin.
Kokarin da kuna yi, Allah ya kara muku karama.
Amin, amin, amin.
Allah ya ba ku yawan rai.
Amin, amin, amin.
Yi hankuri, abin da zan tambaya ne, kamar maganin da abin ga doctor yana gwada wannan. Kamar sha ka koma inda kake nan, wannan magani muna so mu samu.
Ba mu sayar, ba mu bari maza su samu. Saboda suka zama samaruna, aure, aure za su yi ta kara.
Don ka san rashin kuɗi ne, ba haka ba, magunguna dai ya kamata dan aran kana da wani abu ya kamata duba ka yanka.
Haka nan ne.
Exactly.
Mun san mun mutu, amma
Ya kamata a gyara kai.
Na'am. Ko ka gyara kai.
Insha Allah.
Rai ya kare dai, Allah ya kawo.
Mun gode ƙwarai, mun gode. Insha Allah. Sheikh, doctor ya ba da.
In ka bar kanka bai da daɗi.
To, mun gode ƙwarai. Mun gode. Mun gode ƙwarai. Za ku. Amin summa amin. Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai. Mutanen Ashaiman, a gaida 'yan Ashaiman su duka. 0559030393, ku kira mu kan wannan maudu'u game da batun menopause, irin abubuwan da muke fuskanta idan muka shiga wannan lokaci. Yawancin lokaci, wancan mako kun gani yawanci an kai su. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am, salamu alaikum. Me shi ya yi magana? Salamu alaikum. To, ina jin ba mu jin me shi, mun ɗauki sabon kira 0559030393. Mun ɗauki kira in Allah ya yarda, she mu dawo cikin gida mu samu mu tattauna da doctor. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yi hankuri, kar ki saya kusa da TV, ki je nisa. In kika saya kusa da shi ba mu jin maganan ki in Allah ya yarda. Shi yasa yi hankuri, je nisa da TV shi ki samu ki kira mu da ke mu yi magana. 05590303. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam wa rahmatullah.
Muna jin ki. Sunan ki da inda kike kira.
Sunana Sa'adatu daga Tamale, Hajiya
Hajiya Sa'adatu, muna jin ki Tamale, sannu da ƙoƙari.
Sannu ki dai, ina gaida doctor.
Doctor ya ji.
Na san kamar yau ne zancen youngest age an karya ma simin shi.
Ba wasa ba.
Amma to abin da ni ma nake tambaya da doctor. Doctor, at early stage, in mutum ya yanka al'ada kamar zuwa 35, 40. Gashi baka sha ƙwaya ba, amma still Allah ya dai remain young. She still ina need haifuwa. Kuma al'ada ya yanka. Ya zan iya gane kamar kwai na ya iya fashe ko ban da kwai kuma?
Oh, Allah.
Okay.
Ban da wannan, still ni na need yaro, amma an ce zuwa 50, kamar 50, mu daina don haifuwa ya yi gagara. Kuma iyaye mu sun fi haka sun same mu.
Haka nan ne.
Ni ma ina kwadai har yau.
Haka ne.
Doctor, ya zan yi ko wani hanya zan bi na samu kamar ƙwaya ta family plan na shan kuma dawo da al'ada na, laifi ne?
To, mun ji. Wa alaikum salam, Hajiya Sa'adatu kenan daga Tamale. Tambaya biyu ta yi ciki wannan magana ɗaya, ta yi tambaya biyu. Mun gode ƙwarai. 0559030393, ku kira mu kan wannan maudu'u, insha Allah mu samu mu dawo gida. Mun ɗauki kira kaɗan mu dawo saboda. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Yi hankuri, sunanki da inda kike kira.
Yi hankuri, sunana Azumi, ina Accra New Town.
To, Accra New Town, muna jin ki.
Yi hankuri, na ce ina tambaya magungunan da doktan ya gwada nan.
Na'am.
Da ina son wani.
Okay.
A gwagwada mini wannan magani.
Na'am.
Don ina da 50 years. Yanzu al'ada na bai iya zo kamar first, amma ban feel jikina.
To. Insha Allah.
Yau lafiya, gobe lafiya, yau lafiya, gobe lafiya.
Haka nan ne. In dai yau lafiya, gobe lafiya, alhamdulillah. Yau lafiya, gobe ciwo, yau lafiya, gobe ciwo, haka ake cewa.
Gobe rashin lafiya.
To, mun gode ƙwarai, insha Allah doctor ya baki jawabi. Mun ɗauki kira kaɗan, she mu dawo cikin gida. 0559030393, 0559030393, kan wannan maudu'u mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da yake yau har tun da kun ga namiji ya zo cikin gida. Najeriya, salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Na'am, ina wuni, ina gajiya?
Malam, ina wuni?
Ina gajiya?
An wuni lafiya?
Lafiya lau.
Ba gajiya.
Madalla.
Sunana Adamu daga Najeriya.
Adamu daga Najeriya, madalla. Muna gaida barajen lafiya na Najeriya. Adamu, Najeriya, muna jin ka.
Yawwa, tambaya na shine, doctor, me yake kawo zafin kafa daga tafin kafa ya fara zuwa saman kafa?
Na'am.
Yawwa.
Me ke kawo zafin kafa?
Yawwa.
To, insha Allah, doctor ya yi magana.
Yawwa.
To, wai yana farawa daga tafi, ɗazu ka yi wannan magana. To.
Yawwa.
Tafi. Insha Allah doctor ya yi mana magana game da wannan tambaya da ka yi. 0559030393, ku yi mana tambaya, ku kira ku yi tambaya. In kuma akwai wani abin da kuke so ku faɗi ne game da wannan maudu'u, ku kira mu da ku mu samu tan. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, yi hankuri.
Wa alaikum salam. Hajiya,
ina gajiya.
Ba gajiya.
Sunanki da inda kike kira? Lafiya lau. Sunanki da inda kike kira?
Sunana Hajiya Rama daga Obuasi.
Arama, muna jin ki Hajiya Rama.
Hajiya, don Allah, akwai wayanda suke son su ji Gaskiya TV ga, amma ya zama kamar Hausa zallan nan, ba su jin Hausa. Ya dame su kwarai.
Shi yasa a yi Turanci ko me to. Tun da masu
Turanci sai a hada da Turanci.
To, management na ji, insha Allah ko me kuka faɗi in Allah ya yarda sun ji, kuma na san sun magance abin da kuke so, tunda kun ce akwai yawanci ana ji kuma ana so a ji, amma ana so kila a ƙara wasu yarurruka cikin, insha Allah Turanci kenan da Twi ko. Najeriya, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina wuni?
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Lafiya.
Na'am, sunan malaman?
Jidda Muktar.
Sunanki?
Mai Jidda Muktar.
Mai Jidda, muna jinki Mai Jidda.
Ina tambaya ne idan kafarka kana
Na'am, ina jin tambayan da wani ya yi batun kafa na zafin nan, insha Allah. Ina jin mun ɗauki kira kaɗan sai mu dawo. Salamu alaikum. Salamu alaikum Najeriya. Ina wuni?
Wa alaikum salam, sunana Alhaji Aliyu daga Najeriya.
Alhaji Aliyu, muna jin ka.
To, abin da nake son ma dokta tambaya cewa shine irin yawanci in shekaru suka ja za a ga mutum yana yawancin tashi da daddare yana fitsari. To, wani lokaci kuma sai ka ga kuma fitsarin yana raguwa, wani lokaci kamar ka tashi ko sau biyu ko sau uku.
Na'am.
Amma yawanci za ka ga
Yawan tashi fitsarin dare ya yi
wai. In kana da hawan jini, magungunan da kake sa hawan jini su ma suna sa fitsarin. Amma ina son dokta ya min bayani, ya ƙara min bayani.
To, insha Allah dokta ya yi bayani kamar yadda kuka ce, na ce in Allah ya yarda mun dawo cikin gida, amma za mu ɗauki kira ɗaya ko biyu sai mu dawo cikin gida saboda tambayoyin na da yawa. 0559030393 saboda mutane su samu cikakken bayani. Shi mun ɗauki last call mu yanzu, wato autan kira kenan. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, yi haƙuri, sunanki da inda kike? Na'am?
Sannunku.
Yauwa, sannu ka dai, sunanki?
Kumashi nake kira.
To, muna ji, haƙuri, sunanki?
Sunana Muhibba.
Muhibba, muna jinki.
Ina son tambaya.
Na'am.
Fibroid ke damuna.
Me? Fibroid?
Fibroid, fibroid.
To. To, ina jin doctor ka, na'am.
Okay.
Ka soma kan wannan.
Batun fibroid
to.
Okay.
Ko da yake mun ɗau maudu'in yau da muka ɗauko menopause, amma
haila.
Okay.
Ta yanke min haila lokaci bai kai ba.
To.
Okay.
To, ka soma da wannan insha Allah.
Okay, so za mu soma da wanda ta tambaya na karshe.
Fibroid nan.
Fibroid don ta ƙunshi da wayansu abubuwa da wata matan da ta tambaya kaman ta kai shekaru 50 kuma kaman ta kusan yanka haila ko ta yanka haila ne kuma tana so ta dawo da.
Ta dawo da.
Kuma akwai wata wannan Hajiya daga Koforidua.
wata da ta tambaya Ta ce tana wannan ita Ta ce yariyan ta yanke al'ada, amma har shekara an bidi magani yanzu
shekara 26. haka. Wai sun je likita an ce ba komai tare da ita.
Shekara 12 kenan bai zo ba.
To, abu guda da ke bari menopause ko kuwa batun sinadarin nan ta rage da sauri ko kuwa ya shigowa da sauri shine abu guda wanda mun manta ba mu faɗi ta ba, shine polycystic ovary syndrome. Polycystic ovary syndrome nan shine kwayin nan suna yawa gaba ɗaya. Matukan mutum ta yi kwai ɗaya bayan ɗaya, she kwayin nan ta zo da yawa gaba ɗaya. In ya zama hakan nan suna zama kamar ya sunan shi, suna zama kankani, kowane jikinsu baya samu ta yi girma. Sai su saura kanana, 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 sai su zama yawa, kuma sai su rufe wurin duka. Muna kiransu polycystic ovary syndrome. Wayannan abubuwa is one of the primary causes mutum ta fara shigowa haila da sauri, yankowa haila da sauri, lokacinta bai kai ba.
Bai kai ba.
Ko kuwa wannan polycystic ovary syndrome, in ta yi haka, kullum mai shi na iya gan jini farawa, sai zo ya kai wani lokaci, in jinin ya fita suka bushe, sukan bushe. In suka bushe, mai shi ba sa gan jini. Kuma wannan abu na iya yanka haila da sauri. Sai mai shi ya ce an yanka min haila. A'a, it is a polycystic ovary syndrome. The remedy ko kuwa abin da za a yi ne, shi dai a yi ma mai shi aiki. Shi a ciccire su.
Waɗannan abubuwan nan sun
wayannan polycystic ovary syndrome nan aka ciccire su, in su a fidda duka, mai shi na iya samun haila normal. Kuma ban da shi, sa'an nan ya sunan shi, ta yi batun Fibroid.
fibroid. Fibroid, eh.
Fibroid na so da yawa sanadiyan shi ne polycystic ovary syndrome. Yana soma da sauri, amma baya soma lokaci guda. Ya soma kamar shekara 1 zuwa shekara 2, shekara 3, sannan ka gane. Amma yakan baki alama in mutum tana nan gan kaman bata kai shekaru 50 ba, ko bata kai shekaru 40 ba, amma hailan ta fara yankowa. Misali, in tana zuwa tana samun haila kwana 7, gaba daya sai ta soma kwana 3, kwana 2, kwana 3, kwana 2. Sanadiyan wannan ya iya yi polycystic ovary syndrome. Ya ci ki zo a yi miki scan ko a yi miki gwaji, a duba mai ke gudana, shi a gane. Amma baki zo da sauri ba, ka zauna da shan bakin magunguna na gida, in ka har shekarun ya je har zuwa wannan 40, 50, sometimes ana iya magance shi, amma ya doki wani lokaci kadan, ba a take za a iya a magance ta ba. Kuma akwai wani baba da yi wani tambaya, kamar yana jin zafi daga tafi.
Kafa tun me ke kawo zafin kafa tun tafi?
So da yawa wannan sinadarin B vitamins, especially vitamin B6. Akwai vitamin B1, akwai B2, akwai B3, akwai B6, akwai B12. So da yawa in mutum na yin aikin wuta ko yana dade cikin rana, ko manninmu ko budurwa wanda suke aikin abinci, Da ana kunna wuta shekaru da yawa, yana ragewa da B vitamin, especially the B6 vitamin.
Abinci, wuta.
The 6 na shidan nan, vitamin B na shida ana kiran shi B6. Muna da na 50 milligram, muna da na 100 milligram. Wannan ya soma ragewa, farkon alaman da zai baki shine jin zafi daga kafa kasa na tafin har zuwa bisa. Na biyu shine zaki ta jin kaikayin jiki.
Kaikayin jiki.
Abin da muke kiran shi irritability. Sai gan kamar ana ta nyakuce ki. Wannan kin ta jinta, it is as a result of the reduction, great reduction of the B vitamins, especially the B6 vitamins. Don shi ana so a kula da wannan abun muhimmanci ne. Ko mata masu yanka hailan nan da yawa yana soma da wayannan wurare. Sa'an nan wani na nan tana haila, tana cin abinci, amma bata taba daukan maganin jini ba. Bata taba yin replacement a sha magani na maganin jini. A tunda ni na tashi ban taba sha maganin jini, ban taba zuwa likita ba, ban zama wannan. A'a, akwai lokacin da zaki soma zuwa, ko kuwa akwai lokacin da zaki gani sakiya a jikinki. Kamun wannan lokacin ta nisa. Saboda muna bukata, mu likitoci muna bukata, ni ba saboda magunguna kawai ba. Na yi public health a master, na yi public health a PhD. Don shi batun ciwo ko kaza kaza, muna kullum muna kira zuwa mutane. Ya ci a yi gwaji. Duk wani wata 6 a shekara, mutum ya ci ki yi gwaji sau biyu, in baki iya ba sau daya every year, in baki iya ba every 6 months ki yi gwaji. Ki zo, ina son yi labs, ina son yi gwaji, in yi hormones, in yi kaza, in duba sinadarin da ke cikin jikina, in duba kirjina, In duba fukana na anta da kaza, in duba komi da komi na. In akwai wani abu na somawa, wani matsala da ta soma yanzun nan, Sha a gaya miki, sha a sanar da ke kamar hajiya ko baba, kaza kaza muka gani.
Sha tare.
Wannan zuwa shekara 5 ko shekara 10 ga abin da zai jawo miki. Ko kuwa na haila, wayan masu yin haila ko budurin da ba su shiga cikin haila ba, ko kuwa wayan da suka soma yankawa haila, in bai yanka fas ba, ki yi maza maza, ki yi gaggawa bidan wayannan abubuwa. Most of the time, magungunan da suka zama wayanda suke da alaka da sinadari ko dangane da dawowa da wayannan sinadarin masu manya-manya a cikin mutum nan suna da tsada kadan. Amma in ka same su, sukan kubutar da kai da wayansu abubuwa da yawa a gaba, kamar irin wannan mutum a ce wannan mata kaza ta ce ko kaza ta ce, alhali kuwa halin nan da take cikin nan ita ta jawo mata abubuwan da mutane ke gani. Kamar yadda ke fara abin ga a kudu ko arewa, mata da yawa sha a tura su zuwa wai witches camp, wai witches Gambaga witches camp ko kaza kaza, wai an kama su kaza, sha ce hajiya ba ke ke aikata wannan abu ba, ta ce eh, alhali kuwa ba gaskiya ba ne.
Eh, an tura da yawa. Ba hankalin ne.
Sinadarin suka rage. Sinadarin suka rage. Amma wayannan abubuwa yanzu, kin gan akwai wata budurwa, na tuna da wata tambaya guda wanda take wai Dawowa da sinadarin a cikin mutum, mutum ta zama kamar budurwa ko samari, haramu.
Wai haramun ne. Ramatu kenan Daga Fadama.
A'a, ba haramu ba ne. Akwai wayansu lokuta da yawa wayanda rashin sani, mutum da yawa sun mutu. Alal misal, tuberculosis ko HIV ko malaria, akwai da ba mu da maganin shi. Magungunan da muke da shi, wayannan magungunan da kansu tana jawo ma mutane asala toxicities. The toxicity levels na were so high. Da shi muna treating wayannan ciwo, amma magungunan na they are so toxic, suna kawo muna, suna jawo muna wata matsala kuma daban. Amma yanzu ilimi ya bunkasa, mun samu abubuwa da yawa, mun gane kuma ainihin yanda sanadiyan ciwo da yawa, muna iya magance matsaloli da yawa ba tare da wani lokaci mai nisa ba.
Haka nan ne.
For example, tuberculosis, for example, da in kama a kare tuberculosis, a magance, in ka same ta, ciwon fuka, kamin a magance ta shekara 2 da wata 4, 24 months. Yanzu wata 6 an magance ta.
Allahu akbar.
Ilimi na bunkasa, yana karuwa. Don shi mutum in da baki sani ba, ashe na iya yi kaza, ni ma in zama kaza.
Ya zamo
She ki zama kai hajiya ko budurwa, kai wai Allah ne, kai baki yi girma ba, amma kin zama ma kanki tsohuwa.
Haka nan ne.
Shi yasa mijinki zai fita waje.
Ne zai kaso.
Shi yasa mijinki zai kara mata.
Ya karo, ya karo.
Shi yasa mijinki zai ce yanzu ba na ganin ki.
Ban ganin sha'awar.
Eh, zaki in ka hita da mijinki nan da nan, she yana duba, yana kallo wayansu abubuwa, she ki yi hushi.
yana kallo. Haka nan ne.
Saboda baki koyo wayansu abubuwa wanda zai kara miki kwayo, abin ga ya sunan shi, miji ya kauna da kai, ba ado ba ne, ba kwalliya kawai ba.
Gyara gangan jiki.
Akwai gyara gangan jiki da magunguna na likita wanda zai bari ki ji dadin rayuwa. Don abin da zai rayar da mutum, ya rayar da jiki, ya rayar da rai, ya bari ki ji dadin rayuwa, ki yi bautan Allah a cikin nasuwa da kwanciyar hankali, halali ne, ba haramun ba.
Tambayan da nake, akwai ta bauyan Allah ta ce ta kai shekara 50 tana so ta haifu, wai wani taimako za a yi mata? Tana son haifuwa.
Eh, akwai magunguna da dama. Farko sai dai a yi mata gwaji zuwa muna kiran fertility test. A duba is she still fertile. Bayan wannan ya ce a yi scan. Bayan wannan ya ce a duba her vitamin level. Muna da wani abun da ya kira avitaminosis. Vitamin levels, sinadarin na akwai kima. Ya rage nawa, nawa ya saura. Sannan akwai magunguna da dama wanda za a bata, wanda zai dawo da sha'awa, kuma zai dawo da wayannan sinadarin a jikinta, kuma ta samu insha Allah.
Wani bawan Allah ya batun tashi fitsari.
Wannan tashin fisari, balle shekarun ya zagaya kusa da 50 da wani abu.
Shi na da diabetes.
Exactly. Hypertension, hawan jini da ciwon sikiri tagwaye ne. In shekarun na zuwa gaba, kamar zuwa kusa da 45 har zuwa 50 da 56, kana kamar mutum da ke hau tudu kenan. Wannan lokaci abincin mai shi, ruwan mai shi, kamar sikiri da su wayansu abubuwa, ya ci mai shi ya kula da shi da kyau. Ko kuwa bayan rana ya soma fadowa, ya ci mai shi tana ragowan shan ruwa. In rana na bai kai kaman saka, kaman 12 ba, mai shi na iya sha ruwa da yawa.
Amma in dare yayi.
Amma ya kai 12, 12 kenan, zuwa kasa, mai shi ta rage shan ruwa. Saboda in diabetes, ciwon sikiri ya riga shigowa, alaman shi guda shine muke kiran polyuria. Duk wani ruwan da ka shigo da shi, Jikin ya fit da shi.
Ya fita.
Saboda there's something that needs to be reset. There is a reset button for homeostasis. Ragewa, regulating ruwa, abubuwan da ke controlling ruwa a jikin mutum, muna kiran shi homeostasis.
Ya yi rauni.
A'a, homeostasis nan is a system where the water content, akwai water zan use, akwai other electrolytes content in the body are regulated. Amma in diabetes ya shigo, shi a bar abin bai aiki da kyau. Don shi in ka gan kama akwai wannan alama, akwai abubuwa da yawan da za ki rigewa. To, saboda ƙarancin lokaci ba zan iya abin nan da yawa, amma sikiri da kaman ya buga 12, ki rage ruwanki, kuma kaka ci abinci mai nauyi marance, kaka ci tomatoes da yawa, abincin da aka yi shi da tomatoes da yawa after 8 p.m. A yi tomatoes da yawa, ci abinci cakashe, ka ci shi da yawa ko da tankwa da yawa, ba yan ulcer ba. That shekarun nan, in kana da alamu kaman akwai ciwon sikiri ko akwai ciwon hawan jini tare da kai, a kiyaye wannan lokaci da dare.
ko wani abu, waɗannan A kiyaye.
Kuma kakki ci abinci bai kai awa 2 ba sai ki kwanta, ko kuwa nan da nan kin san zan kwanta wannan lokaci. Masu shan wayansu abubuwa, ƙwayoyi da abubuwan su abin nan, sai su rage. Kuma wannan lokaci yana bukatan kula da sinadarin jikin mutum, vitamins and multivitamins.
Ɗazu wata ta tambaya wai don Allah a kira mana ko da magunguna biyu da ya kamata mutum in ya kai wannan shekaru shi mu yi, shi mu yi ma jama'a gargaɗi mu samu saboda lokaci.
Akwai general multivitamins wanda ke da zinc, wanda ke da manganese, wanda ke da selenium, wanda ke da cobalt, wanda ke da copper. Akwai na iron, amma na iron nan bai yi so much in mai shi bai zama kamar iron deficiency na tare da mai shi ba. Amma wayannan abubuwa da vitamin C, wayannan abubuwa sun zama abun muhimmanci ne saboda suna gyara jiki, suna gyara gashi, suna gyara ido, suna gyara hanji. Don wani na nan in yana kusa da wannan lokaci baya riƙa fisari, baya riƙa zuwa bahaya, baya riƙa, saboda vitamins, wannan sinadarin da ke riƙe shi nan Ya yi rauni saboda ya zama shekaru da yawa mai shi bai taba shan ko guda ba.
Ya yi rauni.
Don shi wayannan abubuwa yana bukatan kaman akwai ayan Kur'ani da ke nuna abubuwa da ban son in zo wurin.
Haka ne.
Amma akwai, in kana son mutum jikinka ko jikinki, ki kula da jikinki kamar yadda ya kamata. Ki ji daɗi, ki yi bautan Allah da cikin kwanciyar hankali da natsuwa, ya ci ki bidan likita. So da yawa sai dai muna ciwo sannan Sai muke neman likita.
muke zuwa.
Amma kullum zamantakewanmu ya ci kowane lokaci, kamar yadda mutum zai tafiya da mota yana bidan electrician ko fitter, kullum ya ci muna kusa da likitoci don gyara zamanmu.
Haka ne.
Aurayya da yawa da umarninmu da yawa, tsohonci da tsohuwanci lokacin hutu da jin daɗi ne.
Allahu akbar.
In kin kula da sinadarin jikinki, Amma in baki kula da sinadarin jikinki ba, sai tsohuwanci, sai mutum ya yi tsoho ko ya yi tsohuwa, sai ki duba shi kamar abin barazana, in ya kusa da kai sai kina jin tsoro.
Sheikh, Akwai wato wani sanarwan da zan yi, ko in ce wani ba sanarwa ba ne, wanga abin ga zan jefa.
Yawwa.
In ba haka ba, in na ce ka yi gargaɗin ƙarshe, an yanke ni. Shi yasa bari in je da shi. Jama'a, wato maulidi da aka yi yau na Hajiya Risikatu Iyalode of Ghana, wato Yeye Oba na FCT, Nigeria, Abuja, da mai gidanta Alhaji Ahmed Vanderpoy, Baba Adini Balogun na Ghana. Muka ce ana gaida al'umma duka da suka zo ƙasar Ghana, baki da suka zo suka fito gari daban-daban. Su farkon gaisuwa zuwa ga babanmu, alkiblanmu, wato Sheikh Sharubutu kenan, Doktor kenan, Allah ya kiyaye mana shi, da Professor Ahmed Ibrahim Makari, wato na Abuja, Nigeria kenan, Sheikh Muhammad Hassan Cisse da 'yan uwan shi duka da suka zo, an gaishe ku, da Sheikh Abdul Wadud duka an gaida ku, Justice Tanko ga gaisuwanku, Sarkin Yarbawa na Ghana da na Western Region duka gaisuwa, al'umma duka gaisuwa ta musamman zuwa ga Hajiya Hawawu NDC, sannu da ƙoƙari, sannu da ƙoƙari, sannu da ƙoƙari. Sheikh, ka yi magana kaɗan, she mu samu mu yi sallama da mutane.
Abin da nake buƙata wa mu, ina fata an gane.
Na'am.
Don abin da muka tattauna, wannan abu na menopause abin muhimmanci ne. So da yawa yakan bari aurayyanmu a gidajenmu su zama wani abu.
Na'am.
Mata da mijinta suna gida amma ba su jin daɗi saboda mijin na duba yanzun nan matanta kwalisanta ya yi yawa.
Na'am.
Alhali kuwa ba kwalisan ya yi yawa ba. Wayannan abubuwa na menopause shi ke gudanarwa.
Na'am.
Har maza ma suna iya samun andropause na maza, muna kiransa andropause. Daidai ne. Akwai mutum, maza kuma suna iya shigowa wayansu halayya kamar haka. Ba da yanka haila ba, amma suna iya shigowa abubuwansu ya zama karfi-karfi. Kowane maganan da yake ya zama simple, shi ya zama wani very complex abin nan. Kuma wannan muka gane ta ya gyara aurayyanmu.
Insha Allah.
Kuma za mu ji daɗi a gidajenmu.
Insha Allah.
Kuma za mu taimaka juna da manninmu.
Na'am.
Don akwai samaruna da yawa.
Na'am.
Maganan na ta yi tsawo kaɗan, amma ka yi mini ahuwa.
Na'am.
Akwai samaruna da yawa da buduri da yawa. In manninsu suka kai wani lokaci, so su bida su fidda su gida.
Haka ne.
Su kai su gidan baya. Saboda suna da kwalisa ƙwarai. Ba su san kamar wannan menopause nan, that is what they are going through.
Allahu akbar.
Wannan lokaci mala'iku da Allah suke kusa da shi.
Wayyo, wayyo.
Kuma wannan lokaci yaro ko kai yarinya, in ka yi wasa za ki samu zunubi da yawa. Don shi ashe abin abun muhimmanci ya ci mu kula da ita. Wannan lokaci yana bukata mu kawo manninmu kusa da mu.
Sabida addu'ansu ma.
Sabida addu'ansu, kuma abubuwan da ke zagaya jikinsu nan ba su suka bida ma kansu ba.
Allah ya ɗora musu.
Kuma ba haukanci ba, ba maitanci ba, ba komi ba, menopause ne abin da ke buƙata mu samu iliminta, sai mu taimaka su don hanyar kowa ne, kowa ya kai wuri.
Insha Allah.
Allah ya sa mun gane.
Kai, Sheikh, mun gode ƙwarai, Sheikh Doctor, likitan boko, Allah ya kiyaye ka, mun gode ƙwarai.
Insha Allah.
Kamar yadda kuka sani, insha Allah muna da musabaka da za mu yi. Mun yi wancan shekara, wancan shekara ma haka mun yi na Gaskiya TV, an yi musabaka ya shekara kuma Allah ya kawo. Maza da mata, wannan duka naku ne. In kana da shekara 22, wato naku ne kamilallen Kur'ani, kamilan, ko haka kuke cewa?
Eh, shi kenan.
Izifi 60 kenan, cikakken Kur'ani, a hifz kenan, an ba ku naku kenan. Kada ku wuce shekara 26, 22, ku min gafara, 22. Rabin Kur'ani, kada ku wuce shekaru 17. Rabin Kur'ani kuma maza da mata, kada ku wuce haka nan. Kashi na uku, Allah ya sa daidai nake faɗi, kada mu wuce shekara 14, 14, wato kwata kenan, kwatan Kur'ani, musabakan da za a yi kenan. Allah ya ba da sa iko kowa ya shigo ya samu.
Kun iya ku kira kan lambar nan da muke ba, lamba biyun duka, kamar yadda nake kira 0559030393. Ku kira kai, an ba ku cikakken bayani, sunannakin ku da abubuwa za a karɓa, ku zo insha Allah.
Kuma wanda ke buƙata, muna Korle Bu Teaching Hospital.
To, wanda ke neman shi, wai yana Korle Bu Teaching Hospital. Doctor na Korle Bu Teaching Hospital. Kamar yadda kuka sani, musulmi ne, in ya ga musulmi ya taimaka insha Allah. Kuma kuka kira nan, kamar yadda muka ce kan lamba, waɗanda suka tambaye an ba su lamban doctor in Allah ya yarda. Mun gode ƙwarai mai wannan gida Alhaji Hamza, Allah ya saka masa da alkhairi. Jiya mun gaida kai, Allah ya saka, Allah ya kiyaye. Wayanda suka duba wannan aiki duka ya tafi daidai, tun kan producer na, director na, cameraman Isaac, Redwan da AFB. Yau ban manta da sunan ba, Allah ya kiyaye ka Muhammad. She mu ce mun gode ƙwarai, nan za mu ka Sheikh, mun gode ƙwarai.
Ai, na gode da kuka gayyace ni.
Ni ce taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar, sai mai sama ya kai mu sabon, za mu zo da ɗauko da wani sabon shiri da ba ku taɓa tsammani ba insha Allah. Mu kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu ƙawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba,